Gani da nake bibiyar diflomasiyyar duniya, duba da alaƙa da ta yi tsami tsakanin Iran da Amurka da Isra'ila, ba na cikin waɗanda suka yi mamakin abin da ya faru. Na tuna abin da ya faru kamar yadda na karanta a littafin da a Kinza ya rubuta, wani masani ne a jami'ar Cambridge wanda ya aiki da Amurka, ya aiki da Burtaniya, yake cewa kada duniya ta yi mamaki, daga lokacin da aka yi juyin juya halin musulunci na Ayatollah Khomeini a shekara ta 1979, shugabannin Iran da waɗanda suke juyin juyin hali wanda ake kira Revolutionary Guards sun yi ittifaƙin cewa daga ranar sun yi imani kowannensu yana cikin haɗari, saboda sun yi abin da duniya da ƙasashen yammacin duniya suke kyama, kuma an sani cewa sun hau kan turba da alƙibla da makoma da babu mai iya canja ta. Sun yadda duk wanda yake cikin kunshin waɗannan juyin juya halin ya yadda ya karɓi mutuwa a matsayin shahada ko da lokacin ta bai yi ba. Kuma wannan wani abu ne wanda Ayatollah Khomeini ya gaya jaridar Washington Post a lokacin da aka yi juyin juya halin bayan wata guda, yake cewa mun sani mun buɗe abin nan da ake kira gidan rina, abin da bature ke kira Pandora's box. Ya ce mun sani ba za mu zauna lafiya ba, mun sani ba za mu yi ɗanyen ganye da shugabannin Amurka ba, tunda muka kakkaɓe wata daula wadda suka mallake ta a matsayin daula ce wadda ta ba su dukkan wani goyon baya. Daular da yake faɗa ita ce ta Muhammad Shah Reza Pahlavi, Shah, last Shah of Iran, wanda shine sarki Shah na ƙarshe. To idan aka riga aka duba, za a ga cewa ba abin mamaki bane ba, duba da abin da yake faruwa a yanzu. To amma shi Ayatollah Ali Khamenei akwai lokacin da ya tattauna da jaridar Washington Post bayan gama yaƙi na kwana 12 da aka yi tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma ita Iran ɗin, a inda yake cewa na tsufa a shekaru, ban tsufa a zuciyata ba. Yace kuma ni na sani cewa ba za a gama wanye da lafiya ba sai na yi mutuwa irin ta shahada, ko ba yanzu ba. Yace saboda ita Iran ta riga ta zama kadangaren bakin tulu a wajen Amurka. Yace amma in na mutu, na yadda a doro irin na shahada ne. Kuma duk mutumin da yake bibiyar yaƙi da sato kasa katsin ɗaki tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, idan bai kalle shi ta mahangar addini ba, ko menene tunaninsa yau a duniya, mutukar bai kalle shi ta fuska addinin musulunci ba, ya jahilci waɗannan ƙasashe na Turawa. Wanda na karanta littafin da Professor Norman Einstein na Jami'ar Harvard ke faɗa, ya ce ba abin da yake abokin gabar ƙasashe na Yahudawa da ƙasashen yammacin duniya kamar musulunci. To kuma me zaka ce? Daga bakinsa abin ya fito, daga masanan ya fito.
Saboda haka abin ganin saboda Isra'ila, wato ita Iran, tana san fi karkata kan abin da ya shafi Shi'a, wasu suna ganin ai faɗan ba na musulmai ba ne ba.
Ba magana Shi'a bace, ba magana Sunni bace. Mutane ya kamata duniya su gane, har da masu ilimin su yi tunani irin wanda ya kamata a doro irin na fahimta. Mu muna kallon abin ta fuskar diplomasiya da siyasar duniya da abubuwan da ake kai rana. Ai kamace wai magana Shi'a, ina ruwan Yahudi da Shi'a? Me Shi'a za ta rage shi, me Shi'a za ta kara? Mutukar ka yarda da la ilaha illallah, to kai a wurinsa abokin gaba ne. Ai yaƙin ake da musulunci as an institution, ba wani ideological fragment ake duba ba ta fuskar ɗabi'a ko ta fuskar aƙida, babu In dai addinin Islam ɗin suka ci.
Addinin kawai ake.
Saboda ai kaga lokacin da gurguzu ya kare a rusasshiyar tarayyar Soviet a shekara ta 1992, akwai Bayahudi da ya rubutu a jaridar Jerusalem Post wanda ake buga ta a Tel Aviv, a inda yake cewa yau mu a duniya muna murna, a cikin matsaloli guda biyu da duniyar mu take fuskanta mun yi maganin ɗaya. Ɗayan shine gurguzu a Turai ta Gabas da kuma rusasshiyar tarayyar Soviet Union. Yanzu babban abin da yake ya tsaya mana a gaba shine musulunci. Sai wani marubuci a jaridar Jerusalem Post ɗin kuma sai rubuta masa abin nan da ake kira rejoinder, wanda ake yin shi a media, yake cewa eh, ka iya cewa mun ga bayan guda ɗayan, amma ganin bayan guda ɗayan, mai addinin ya yi alkawari har duniya ta naɗe babu wani mahaluki, babu wasu mahalukai a doron ƙasa da za su iya ganin wato bayan addinin musulunci. Saboda haka idan kai conceptualizing ɗin abin, ka riga ka wato murda abubuwan a doro irin na aƙida, wanda mai ganin cewa musulunci ake yaƙa, na san bai san Yahudin ba, bai san ɗabi'ar ƙasashen yammacin duniya da Amurka da 'yan kanzaginta ba. Amma magana a nan ita ce, duk duniya, zan sake maimaitawa, ba ni da fear of contradiction, in dawo in lashe amaina, na sani cewa ba wata ƙasa a duniya da take kare musulunci as an institution kamar Iran. Kamanta da ɗabi'a wani magana Shi'a da sauransu. Musulunci as an institution, ya kamata mutane su ji abin da muke faɗa. Musulunci gundarinsa a musulunci, ba ruwansu da Shi'a.
Matsayinsa na addini.
A matsayinsa na addini suke kallo. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga wannan wani abu ne Wanda bai bada mamaki.
To, jiya da daddare rahotanni sun fita, musamman shi Donald Trump ya ba da sanarwar cewa sun kashe Ayatollah Khamenei. Kuma daga baya ita ƙasar Iran ɗin ta tabbatar da mutuwar shi. Shin ya zaka alakanta mutuwarsa da kuma nasarar da ita Iran ɗin take samu a wannan dambarwa da ake?
A mutuwar Ayatullahi Ali Khamenei babba asara ce ga Iran, duba da gwagwarmayar da aka yi da shi tun lokacin da su Ayatullahi Khomeini suka jagoranci Islamic Revolution na shekara ta 1979. Shi rasa gwarzo zakakuri abokin tafiya bai taɓa zama riba ba. Asara ce a kowane nau'i a duniya. To amma kuma da gwarzon nan ya mutu ya bar magada waɗanda suke da ɗabi'a irin tashi, shine abin da za a tambaya. Duk wanda ya kalli amsar tambayar nan anan shine, tunda su Iran dama sun ɗora ƙasarsa akan wannan revolutionary ideals ɗin, waɗannan abubuwa da suke da alaƙa da juyin juya hali, ai babu mai iya canja su. Dan yanzu ma a daidai lokacin da muke magana nan, ana nan ana ta ƙoƙarin naɗa wanda zai gaje shi, kamar yadda tsarin mulki na Iran ɗin ya ayyana. To kaga idan ka riga ka duba, zai iya ma yiwuwa ya bayyana wanda zai gaji Ayatollah Ali Khamenei ya fi Ayatollah Ali Khamenei zazzafan ra'ayi, tsatsauran aƙida, duba da yadda aka tunzura tunaninsu da dugunzuma zuciyarsu akan yanzu ma suka yadda za su yi yaƙi da Amurka. Idan Amerika da 'yan kanzaginta a Gabas ta Tsakiya suna ganin kisa aka yi wa maciji, to ina so su tabbatar da kansu cewa kisan nan ne da Bahaushe ke cewa an kashe maciji amma ba sa kanshi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato yanzu dai ta tabbata kamar yadda muka yi bidiyo jiya a tambayoyi da aka yi na wato da gaske ne shi supreme leader, wato Ayatollah Khamenei, Allah ya masa rasuwa. To a jiya mun yi bidiyo a inda muka ce to mun ji daga ɓangaren wato daga ɓangaren ita wato Israel, mun ji kuma daga ɓangaren Amurka. So muna zuwa muna jira mu ji daga ɓangaren Iran don mu tabbatar da wato afkuwan wannan abu. So daga ƙarshe dai ga wato kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran sun fito sun tabbatar da rasuwarsa. Tuni ma an declaring kwana 40 na wato jimamin rasuwarsa. To a wannan abu ya faru ne a jiya a wannan attack da aka kai na farko, wanda ita Amurka da ƙasar Israel suka kai wannan attack din, a inda kamar inda muke yawan gaya muku, wato duk inda ka je akwai wato ana wato su CIA da Mossad sun infiltrating ƙasar Iran, sun infiltrating command structure na ƙasar Iran, suna naɗan bayanan sirri kamar yadda aka yi a ƙasar Venezuela. An samu inside job, wato an samu mutane wanda suke kusanci da shugaban ƙasa, tana aka samu aka je aka ɗauko shi Nicolas Maduro. Haka suke, Mossad da CIA sun daɗe suna irin wannan abu ta inda suke haddasar da regime kenan, wato juyin mulki ko kuma su kashe mutum, assassination da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan a ƙasar abin nan, wanda ke sun daɗe suna jiran wannan lokaci, daidai wannan lokaci. In kun ga ba a cika kai attack da rana haka ba, so an cika kaiwa da dare ko da sanyin safiya. To a lokacin suka samu bayanan sirri daga mutanensu da suke kusanci a nan wurin. Wannan abu da yake faruwa kenan. Suka samu bayanan sirri, a CIA ta samu bayanan sirri da ita Mossad, wanda aka tura Donald Trump da Netanyahu, aka ce to gafa lokaci ya dama ana jira a samu inda shi Khamenei, supreme leader, da sauran manya inda za su taru a maybe a wani meeting saboda abubuwa da suke faruwa ko kuma yaƙi da za a yi da sauransu, tunda an ga take-take Israel ta rufe kaza, America ta ce mutanen su su fice daga ƙasar Israel. Duk wannan alamu ne, wani plan ne wanda ake so a nuna wa duniya fa yanzu fa za a kai attack dan a gani. So aka yi wani emergency, aka kira Khamenei ya kira wani emergency meeting wanda da makarabansa manya-manyansa wanda ke duk sun taho wurin. Akwai shi supreme leader, wato Ayatollah Ali Hussein Khamenei yana wurin. Akwai ministan wato tsaro na ƙasar, wato Amir Azir Nasirzadeh. Akwai kuma wato shugaban IRGC a wurin, Mohammed Pakpour, General Mohammed Pakpour, duk suna wurin, wanda duk tare aka samu aka kai musu wani attack, kuma duka sun rasu a wannan attack din da aka kai. A yanzu haka ma an naɗa sabon kwamanda na IRGC, wato Mohammed Vahidi, General Mohammed Vahidi a shine mataimakin General Mohammed Pakpour, a yanzu shine ya zama shugaban IRGC. Sannan kuma akwai wani development da ya faru wanda shi shugaban ƙasar a Iran din har yanzu ba a san status ɗinta ba, saboda an sa mataimakinsa ya taking over, wato kula da wannan wato functions ɗin as long as wannan yaƙi din. So wannan ya fara raising question din cewa shi ina Masoud Pezeshkian, Tunda an sa mataimakinsa, wato Mohammed Reza, mataimakin Masoud Pezeshkian, ya taking over kula da ƙasar Iran ta wannan ɓangare. Duk da shi ba a maye gurbin supreme leader ba, wanda ke kun san akwai Guardians Council, akwai Council of Experts, sauran sai sun zauna sannan a zaɓo abin. Duk da shi a supreme leader ya bar wato wasiya na mutane uku, wanda amma sai waɗannan da Guardian Council da kuma Community of Experts su sai sun zauna sai su tantance wane ne za a abin a ciki. To wannan abu da ya faru kenan a wannan attack din. A lokacin da aka samu go ahead, CIA da Mossad suka ba da go, suka tura wa shugabannin su cewa to lokaci yayi da za a kai wannan strike din, gashi yanzu yanzu nan an samu information din suna meeting a wani command and structure, command and control structure na shi Khamenei. Wannan wurin da aka yi ikirarin an kai attack, nan ne wurin rukunin ofisoshi ne. A nan ministan tsaro yake, a nan ministan IRGC, a nan shugaban intelligence yake, a nan kowa da kowa, da su Ali Shamkhani, shine sakatare na Security Council, shi ma yana cikin wannan, shi ma abin ya ritsa da shi da sauransu. To a lokacin ne sai aka bada go ahead, a inda su kuma su Israel da Netanyahu suka bada signal din cewa to akai wani attack din, saboda an ba su an ce to gafa lokaci yayi, duk an tara shugabannin siyasa da shugabannin sojoji na ƙasar Iran, saboda haka akai wannan attack din. To wannan abu da ya faru kenan, shine aka kai wannan attack din, aka sassame su a wurin, so Allah ya masa rasuwa gaba ɗaya a wannan wuri. To amma kuma ana nan ana ci gaba da gwagwarmaya na wannan yaƙi, ana ci gaba da musaya, ana ta abin nan, duk da ita ƙasar Iran ta bada 40 days abin nan da sauransu. To wannan exactly abu da ya faru kenan, abin da ya faru kenan a jiya. Kuma wato wannan ya nuna wato irin abubuwa da to wannan shine abin da ya faru. Muna nan kuma muna ta bibiya mu ga yadda abubuwa za su kasance. Allah ya samu dace.
Da na ga wasu na koke cewa martanin ya shafi ƙasashen Larabawa kamar ƙasar Qatar da ƙasar Saudiya da wasu ƙasashe, ko martanin ya shafe su. To muna madalla da aka kai wannan hari daidai a Saudiya, an kyauta. Domin ba da wurinka a yaƙi ɗan uwanka musulmi kafirci ne. Kafirci ne ka taimaka a yaƙi musulmi, ko da da kalma ne ko da shawara ka taimaka ka yaƙi musulmi, yin haka kafirci ne, ba haramu ba ne, kafirci ne. Jama'a, muna ganewa? Abin yana da haɗari, kuma duk wanda ya yi, ko da muna tare da shi a wurin aƙida, to ba mu tare da shi a zaluncinsa. Mun fahimci wannan, jama'a? Ko da muna tare a aƙidance, to a wajen zaluncin da Saudiya take yi da lalacewa da Saudiya take yi wajen ba da fili da ba da dama Amerika su tara kayan yaƙi suna yaƙan ƙasashen musulmi, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Qatar su ma suna ba da wuri a yaƙi 'yan uwansu, wannan ba daidai ba ne. Ƙasar Bahrain su ma suna ba da wuri, suna ma ba da man fetur, suna ba da diesel, suna ba da abubuwa don a yaƙi, don duk wanda za a yaƙa a wannan tsakanin wane ne? Musulmi ne. Don haka Iran ba ta yi laifi ba a wannan gaba. Allah ya kira mu a cikin Alƙur'ani mu zama masu adalci ko da akan karan kanmu ne, sannan mu yi wa wasu mu adalci. Bai yiwa ka kalli ƙasar Saudiya a wannan rigima da ake a matsayin ƙasar da aƙida ta haɗa ku, ka goyi bayanta, ka ƙyale Iran saboda aƙida ta saba, ba daidai ba ne. Saudiya dai ta san waye Amerika, ta san wace ce Isra'ila, ta san kafircinsu, ta san kuma abin da suke yi. So bai yiwuwa a haɗa kai da su ana kai hari ƙasashen musulmi, sannan mu mu lalace kuma mu goyi baya, wannan ba zai yiwu ba. Muna roƙon Allah ya tsare zuciyarmu daga goyon bayan wanda yake kan barna. Allah ya ba mu ikon goyon bayan abin da yake daidai. Idan Saudiya suna da rabon shiriya, Allah ya ba su iko su gyara. Kuma a wannan gaba mu fahimta, ba fa al'ummar Saudiya ba ne, shugabanninsu ne, kamar yadda shugaban.